Ya ce to kwatsam sai waccan maganar ta mahaifiyata ta kakata sai ta faɗo mun cewa tana cewa ya sahibul asar wa zaman, tana tawassuli ya sahibul asar wa zaman, ya sahibul asar wa zaman. Yace da na rasa yanda zai yi sai na ɗaga kai na sama na ce ya sahibul asar wa zaman, a taimake ni. Yace ina rufe baki muna tsaye sai ga wani mutum, wani matashi mai kwarjini kyakkyawan gaske, ya sa kaya irin na zamaninsa, ya sa suit, an gane suit ko? Ya ce sai ya fito daga cikin tsakankanin wasu bishiyoyi ya tafi gurin motar da sauri. Yana zuwa sai ya ce to maza maza ina direba aka ce ku shiga mota a tafi, maza maza ku tafi, a sauri a tafi, ku je shi kenan. Suka ce ai mai ce ku shiga, nace ku tafi ba komai. Direba suka shiga mota da mutane suna shiga suna yin ki kawai sai maleji sai kiwo sai nuna mai ya cika kawai mai.
Ya Mahdi! Ya Mahdi!
Sai nuna mai kawai mota ta cika da mai shikenan. Suka tuka suka tafi. Ya ce to kafin mu tafin nan na tambaya na ce kai wane ne? Sai ce ni ne sahibul asar wa zaman da ka kira ni. Sai ce to menene alƙawarin tsakanina da kai? Sai ce ka dinga yin sallah akan lokacinta. Sallah akan lokacinta ya ce shi ne alƙawarin mu. Yace to shi isa kaga yanzu ba mota ba ko ma menene ba sai na yi sallah ba. Min salati ga annabi da alayensa. Ainihin inda idan yan uwa suka danno suna ya mahadi, ya mahadi, ya sahibul asar wa zaman, jami'an tsaro suka ce sukan ji ƙasa tana girgizawa. Wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Saboda haka mu riƙe wannan tawassuli da sunan sahibul asar wa zaman. Kuma idan mun tashi mu yi da ikhlasi. Ka san matsalar shine kar ka zama kana abu rana gefe, la ilaha illa wa la ilaha illa, kai baka yarda da abu kuma baka kafirce masa ba. Kar ka zama haka. Ka in za ka yi abu ka yi da ikhlasi da imani tsakaninka da Allah. Abin da matsalar da take faruwa kenan a addu'a. Sai wannan ya addu'a, mutum da farko ya addu'a sai kaga ta karbu, amma mutum da biyu ya addu'a sai ya ga shiru. Ta iya yi wa ɓangaren ikhlasi ne da yaƙini, kamar inda ake ba da labarin malami da almajiransa ko wanda suka zo shallake kogi, dare ya yi musu. Shi dama malamin ya koya wa almajiransa cewa ɗan rantsi ko kogi ne ba duk rantsi, duk wahala, duk cutarwa, ko me za a yi maka ka dake akan wannan, to yana daga cikin abin da ya zama na wajibi a wannan zamani kenan. Kamar yadda na faɗa abubuwan suna da yawa. Abu na 17 shine wato ka manta da sauran amawan mutane, kar ka daka ta shiriritar wato ainihin masu shiririta, wato ainihin amawa kenan. Abu na wato 18 shine yawaita salati ga sahibul asari wa zaman. An gane ai ko? Akwai salatoci da daman gaske waɗanda aka rawaito, akwai salatai na sahibul asar wa zaman da yawan gaske. Ka gane ai, akwai su suna da yawan gaske. Salati da salami da sahibul asari wa zaman suna nan a littattafai da yawa. Idan mutum yana so akwai wani littafi da ake ce masa As-Sahifatul Mahadiyya. To mutum ya samu wannan littafin na As-Sahifatul Mahadiyya zai ga salatai daban-daban daban wanda sahibul zaman da kansa ya koyar da su. Daga cikinsu kuma akwai wanda Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki ya koya mana. Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki ya ce duk sanda kai sallah, idan ka kammala sallah, sallolinka na wajibi, kai sujudu shukuri, to ka miƙe tsaye ka kalli alƙibla sai ka ce assalamu alaika ya sahibal asari wa zaman. An gane aiko? To wannan zai baka sila, zai zama kana da sila tsakanin kai da sahibal asar wa zaman. Kuma nau'i ne na salati shi ma. Na'am, nau'i ne na ziyara, kuma nau'i ne na wato ainihin a salati da sallamawa. Na 19 wato yawan ambaton falalarsa da matsayinsa da darajojin da Allah ya masa da manaƙib ɗinsa, kamar da yanzu muka ji daga wurin malamai kuma muna ji har ko da yaushe. Na 20 kuma wato ainihin nuna shauƙi, ka zama cikin shauƙi da kwaɗayi da fatan ka gan shi tunda ana ganin sa. Na san cewa akwai saɓani tsakankanin malamai Tsakanin masu cewa ba a ganin sahibul asar wa zaman da waɗanda suka tabbatar da cewa ana ganin sahibul asar wa zaman. Maulana Alama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki ya tabbatar da cewa ana ganin sahibul asar wa zaman. Wannan kisan ma da na gaya mana ta saurayin can, wanda daga bakin malam muka ji, ta tabbatar da me cewa ana ganin sahibul asar wa zaman. Kuma tun da dai samamme ne, ai kaga za a iya ganin sa ko? Yawwa, samamme ne wato ainihin bizati, saboda haka za a iya ganin sa. Akwai malamai da daman gaske, akwai wani littafi ma da na taba gani, wato ainihin littafi ne sukutun guda dangane da hikayoyin waɗanda suka ga wato ainihin sahibul asar wa zaman. Na san akwai Shehu Usmanu ma ya ba da kissar Alhassan al-Iraki, wanda malamin Shehu Usmanu ne, cewa shi ma ya ga sahibul asar wa zaman. Ya daɗe yana addu'a ya ga sahibul asar wa zaman kuma ya gan shi. Saboda haka ana ganin sahibul asar wa zaman, ajallahu farajahu sharif. Sai dai Maulana Alama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki ya ce ya ga sahibul asar wa zaman, wanda ban taɓa ji malam ya faɗa ba, amma ina da yaƙinin yana ganin sahibul asar wa zaman. In ya ce mana sun haɗu da sahibul asar wa zaman ya ce kaza kaza kaza, alal ra'as wal aini. Amma ba kowa ne zai zo ya ce ai ya haɗu sahibul asar wa zaman amma ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Gaskiya in ɗan uwa ya samu wannan ruwaya ta sai riƙe kayansa, saboda idan kowa zai ce ni ma na ga sahibul asar wa zaman ya ce kaza kaza, to ya kake gani? Kaga ai da matsala ko? Yawwa, saboda haka abu ne mai haɗari a kiyaye. Abu na kusa da ƙarshe har ila yau shine kiran mutane zuwa ga sahibul asar wa zaman, da'awa, kira zuwa ga sahibul asari wa zaman. Sannan kuma akwai wato ainihin haƙuri dangane da abin da zai iya samun mutum dangane da masu ƙaryatawa, wato ainihin da masu jayayya lokacin da ake kira zuwa ga sahibul asar wa zaman. Abu na 23 shine kuma wato ainihin ko na da huɗu shine ziyara wato ta sahibul asar wa zaman, mutum ya taka ya tafi ya je ya ziyarce shi a wurare da ake ziyartarsa ko. Daga cikin wuraren akwai masallacin Jamkaran ko, da akwai wurare da daman gaske wanda malamai suka yi bayani ana zuwa, musamman kamar yadda ake zuwa ziyarar manzo a Madina, ake zuwa ziyarar Imamu Hussein a Karbala, ake zuwa ziyarar Imamu Ali a Kufa, Iraki. To haka nan kuma akwai wurare da malamai suka ce ana zuwa ziyarar sahibul asari wa zaman arwahuna lahu fida. Sannan kuma wato ainihin yawan karanta waccan addu'a da muka ambata ta du'a'ul faraj kenan. Allah na fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana irin waɗannan kwanaki na maulidin sahibul asar wa zaman, ya sanya mu a cikin mataimakan sahibul asar wa zaman na gaskiya. Yi salati ga annabi da alayensa. Da yake akwai ɗan sauran abubuwan da ba a ƙarasa ba, zan kulle da batun maulanmu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki a Allah ta'ala ya ƙara masa kariya. Na'am, idan ana maulidin sahibul asar wa zaman, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki da cewa shi ma a wannan rana ta 15 ga Sha'aban aka haife shi, to muna batun kuma Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. To illa iyaka shi ma gaskiyar magana zan dunkule magana in ce Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, tunda ba na jin cewa da buƙatar shi ma sai na yi ta kawo hujjoji da dalilai da ayoyi da hadisai da kaza kaza dangane da waye Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Shi ne dai Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki din da muka sani, wanda wato ruwayoyi daban-daban na imamai suka yi bisharar cewa sahibul asar wa zaman yana da mataimaka. Ka gane ai ko? Yana da mataimaka, ruwayoyi daban-daban. Yana da mumahidu, yana da ansaru, yana da mumahiduna. Akwai waɗanda ake ce musu autadu. In kana bincike mai zurfi zaka ga bayani na mataimakan sahibul asar wa zaman, a wasu wuraren ma har da sunaye. To kuma mafi girman shaida dai aiki, mafi girman shaidan mutum na cewa shi mataimakin sahibul asar wa zaman ne ko yana cikin mataimakan sahibul asar wa zaman, Ko shi ne babban mataimakin sahibul asar wa zaman, menene aiki? To shaidar Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki cewa shi mataimakin sahibul asar wa zaman ne shine aikin da ya ƙaddamar domin shirin tarbar sahibul asar wa zaman. Don Allah akwai shaidar da tafi wannan? Ba shaidar da tafi wannan. Domin in ka ce ruwaya kaza, sai wani ce a ai wannan ruwayar ba haka take nufi ba, ba haka take nufi ba. Wannan ruwayar da kaji an ce Ibrahim al-Magharibi, to sai ya ce Shehu Ibrahim Inyass ne. Wani zai iya faɗan wannan ko? Mai yawa sai ku yi takaddama da shi ma. Ka gane ai. To sai ka ce idan sahibul asar wa zamana ya bayyana, wani aiki zai yi? Gwagwarmaya. Ba na gaya mana ba? Ko ba gwagwarmaya zai yi ba? To gaya min wani mutum a wannan zamanin namu wanda yake gwagwarmaya irin ta sahibul asar wa zaman. Ka san shi? Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Wane ne a hannunsa adadin mutane miliyoyi? Na farko adadin mutane dubannai suka musulunta a hannunsa, wane ne? Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Daga cikin aikin da sahibul asar wa zaman zai yi. Wane ne a hannunsa lalatattun mutane suka shiryu miliyoyi a wannan zamani? Allama Sayyid Ibrahim. Wannan ina ga muku abin da kowanne mu ya gani ne. Wane ne miliyoyin mutane suka fahimci sahibul asar wa zaman, suka san sahibul asar wa zaman, suka san mazhabin ahlul bait ta hannunsa? Wane ne shi a aikace? Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Wane ne yake cewa a koma wa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala kacokan ba rara gefe ba? Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Wane ne aka cutar da shi cutarwa irin wacce idan sahibul asar wa zaman ya bayyana ita za a yi masa? Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Wane ne ya yi haƙuri da cutarwar da aka yi masa bayan ta yi muni? Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Wane ne ake ta makirci, ake ta ƙulle-ƙulle kowace rana, kowace awa, kowane minti? Su maka haka ne ko ba haka bane? Saboda haka Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki yana neman mataimaka. Allah yana da iko akan dukkanin komai, zai iya kwato Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, sai dai mu gan shi kawai a wurin taron nan. Wannan mustahili ne wannan? Ba mustahili. To amma Allah ta'ala ya tsara cewa da wasu zai amfani, wasu ne za su zama mataimakansa, wasu ne za su sadaukar da rayukansu saboda addinin nan, saboda hanyar nan, sannan sai ya fito. Haka Allah ya tsara. Kamar inda Allah ya tsara cewa wasu ne za su gabatar da kansu, wasu ne za su sadaukar da kawo kansu su shirya na tarba sahibul asar wa zaman, sannan sai sahibul asar wa zaman ya bayyana. Saboda haka wato Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki yana buƙatar taimakon mu. Amma ɗan uwa mu lura, idan ba mu taimaki Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ba, to akwai haɗura da za su iya fuskantar mu. Haɗarin farko, idan mutum ya iya ba da ransa saboda taimakon Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, to akwai yiwuwar wato a kashe shi a banza da wofi. Na yi gaskiya ko ban yi ba? Saboda waɗanda ake kashewa a banza da wofi yawansu ya ninninka waɗanda suka ce sun yarda su ba wa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki kariya yawa. Yawan ya ninninka. Yanzu misali, waɗanda ake kashewa a ƙasar nan, a Maiduguri da Zamfara da sauran hanyoyin ƙasar nan, waɗanda ake sa bindiga a harbe su, suna da yawa ko ba su da yawa? Na ji daga bakin wata 'yar Zamfara tana cewa kullum a yankin Zamfara sai an bizne mutum 20. Daga kusan shekara tun daga aka fara wannan abubuwan wajejen 2017, kullum sai sun binne mutum 20. To a harkar nan mu kuma a shekara muna binne mutum 20 shahidai. To kaga ashe ko mutum bai sadaukar da ransa saboda taimakon Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ba, akwai yiwuwar 'yan Boko Haram ko barayin shanu ko barayin mutane, 'yan kidnapping ko 'yan fashi da makami su kashe shi, kuma ba sunansa shahidi ba. Haɗarin farko kenan. Haɗari na biyu kuma shine Akwai yiwuwar Allah ta'ala ya watsi da mu. Mu ne almajiransa, mun ki taimakonsa. Mu ne muka san shi, mun ki taimakonsa. Mu ne muka san sahibul asar wa zaman, mun san kuma shi nasa ne, shi wakilinsa ne, mun ki taimakonsa. To sai Allah ya tafiyar da mu sai ya kawo waɗansu. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatan 'alal mu'minina a'izzatan 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafun. Wato ainihin wannan ayar tana maganar wato ainihin bayan haƙuri kuma akwai dakewa. Kaga da wahala kenan, dama da wahala hanyar da wahala. Saboda haka mu daure mu ci gaba da taimakon wannan bawan Allah. Abu na ƙarshe kuma mu sani cewa daf muke da nasara. Kaga wannan ya kamata a san wannan, daf muke da nasara. Shi yasa ma masu iya magana suke cewa dama aski in ya zo gaban goshi ya fi mai, ya fi daɗi. Wato daf muke da samun nasara. Shi yasa ma jikin mu ya dan fara, wato kaman gudu ake ɗin nan, ake yin tseren gudu, tel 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 tel, saura kaɗan ka kusan zuwa. Bari na ba mu misali batun gawawakin mu da suke hannun jami'an tsaro. Mun fara wani ƙoƙari cewa za mu shigar da su kotu, za mu yi kaza, za mu bibiyi magana sai sun ba mu gawawakin yan uwanmu. Mala ya ce a bar mun wannan sai na fito tukunna. Saboda haka ƙara wallahi malam Zakzaki ya kusan dawowa cikin. Ka gane wannan shi ake cewa siƙa da Allah. Siƙa kenan, yana gaban imani siƙa, wato yana da yaƙini cewa zai fito ya ci gaba da aikinsa. Ka gane? To wannan albishir ne, kuma lalle ya kamata yan uwa mu sake dagewa. Dan na taɓa ji malam Zakzaki kan wata ƙabiya ya ce wa wani ɗan uwa, ka je ka yi kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce ka yi wannan aikin da na sa ka ba. Ya ce idan baka yi ba ni zan, in na fito ni zan yi, kuma za ka ji kunya. Haka malam ya faɗa. Ka gane ai. Yace ka je ka yi kaza da kaza wane. Yace in baka yi ba in na fito ni zan yi, kuma za ka ji kunya. To muna so malam Zakzaki ya zo ya same mu bayan da yake so ban mu ji kunya. Idan ka ji kunya, in ka ji kunya a gaban Allama sai da Ibrahim da Zakzaki, ma'anar wannan ka ji kunya a gaban sahibul asr wa zaman kenan. Ma'anar wannan ka ji kunya a gaban Imam Hussein kenan. Ma'anar wannan ka ji kunya a gaban Imam Ali da Sayyida Fatima. Ma'anar wannan ka ji kunya a gaban Muhammadu Rasulullahi kenan. In ka kunyata a gaban mai tajdidi na zamaninka, to ka kunyata duniya da lahira. Ba kunya duniya ce kawai ba. Allah ya kiyashe mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.